سالي.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رجع وثق محبتنا بنا من حلو الآمال، كذا نجدد تحيتنا، هلا يا عيدنا الغالي، هلا يا عيد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin bayanan hukunce-hukuncen layya, wanda a shirye-shiryen da suka gabata mun yi bayani akan abin da ake nufi da layya da kuma lokacin da ake layya da kuma hukuncin wato waɗanda yake suke yin layya ɗin da kuma dabbobin da ya kamata a yi layya da su da aibubbukan da ya kamata a guje su a lokacin da za a sayi dabban layya. Abu na gaba da za mu yi bayani a kansa a yau insha Allahu ta'ala a wannan zama shine yaushe ne misali dabba take cin sunan cewa dabba ce ta layya. Ma'ana yadda za ka ayyana dabba ka ce wannan dabba ce ta layya. Malamai suke cewa yana ɗaya daga akwai abubuwa guda uku waɗanda yake idan kai wa dabba to tana cin sunan cewa dabba ce ta layya kuma za a yi layya da ita, ma'ana kamar ta zama dabba ta layya. Na farko, mutum da lafazi ya zama ya ayyana cewa wannan dabbar ta layya ce. Ma'ana ya ce wannan dabba ce ta layya, yana nufin cewa ya ayyana ta a matsayin cewa dabba ce ta layya. Amma idan ya zama labari yake bayarwa cewa misali zai layya da ita ko wani abu mai kama da haka ba wa tare da ayyanawa ba, to lallai wannan ba dole ba ne ya zama ta ci gajiyar dabbar layya ɗin. Saboda haka farko lafazi, mutum ya zama da lafazinsa ya yi bayanin cewa wannan dabba ce ta layya. Abu na biyu, a gani cewa yana da dabbobi da yawa kamar guda 100 misali, yana da garki na dabbobi, sai kuma a ga cewa a ranar da ake sallar idi babba ya zama ya ɗauko wannan dabbar ya yanka ta ba tare da an sani kafin wannan lokacin cewa ita ɗin zai yanka ba. To wannan yankan da ya mata yana ayyana cewa wannan dabba ce ta layya. Saboda haka duk hukunce-hukunce na layya suna tabbata a kanta ko da bai yi lafazi a baki cewa wannan dabba ba ce ta layya. Sannan kuma a cikin wato abubuwan da malamai suka ƙara cewa mutum ya zama ya sayi dabba da niyyar cewa zai yi layya da ita. Idan ya zama ya siya da wannan niyyar, to wannan ta tabbata cewa dabba ce ta layya, kuma sannan abin da ake so ya zama ya yi layyar da ita. To idan ya zama dabba ta ayyana cewa wato ta layya ce, to akwai sharuɗa da suke ko kuma hukunce-hukunce da suke hawa kanta. Na farko shine bai halatta ya zama an canza mata wato suna ba, ya zama an canza mata abin da aka yi niyyar yi da ita, imma ya zama an sai da ita ko an yi kyautarta ko kuma an canza ta wato da wata wadda yake ba ita ba. Sai dai idan ya zama misali canjin zuwa wata dabbar ce wadda yake ta fi ta kima da girma da ƙoshi da kuma maiko, wannan babu matsala. Haka ma kuma idan ya zama mutum ya mutu bayan ya riga ya ayyana cewa zai yi layya da wannan dabbar, to magada ba su da ikon ya zama sun ɓata wannan ayyanawar da ya yi. Abin da ake nufi shine wannan dabbar ba za ta shiga cikin gado ba, a'a, za ta zauna ne a matsayin dabba ta layya, kuma dole ne ya zama sun yanka masa ita a matsayin layyar, saboda ta riga ta juya yanzu kuma neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki ɗin da aka yi niyya da ita akan wannan za a yi. Sannan kuma mutum, abu na biyu daga cikin hukunce-hukunce, mutum ba zai yi tasarrufi da wannan dabbar ba, tasarrufin da zai zama wato misali ya sarrafar da ita waɗansu ɓangarori daban. Kamar a ce misali saniya ce aka ayyana ta cewa za a yi layya da ita, sai kuma a ɗauke ta a zama ana tafiya ana yin noma da ita, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma ya zama yana hawanta ba tare da wani buƙata ba, kuma sannan babu wata cutuwa a gare shi in bai hau ɗin ba, ma'ana ya zama da ita a bar hawarsa ba tare da wata buƙatar hawar ba, ba kuma wai cutuwa zai da ita ba.
Sannan kuma mutum ya zama ya tatsi nononta ko wani abu mai kama da haka, wannan malamai suka ce tun da dai ya riga ya ayyana ta, wato ya barta ga Allah Maɗaukakin Sarki, to lallai kada ya yi wannan al'amarin. Hukunci na uku da suka bayyana akan dabbar, cewa idan ya zama wani aibi ya same ta wanda yake zai hana ya zama an yi layya da ita, to akwai hali guda biyu da malamai suka faɗa akan wannan. Na farko, ya zama wato da sakaci ba tare da ya zama wannan aibin da ya same ta, kamar ya zama ta zama al'aura, ta zama mai ido ɗaya, ko kuma ya zama ta makanci, ko kuma ya zama wani abu ya shafe ta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanin cewa ba sa isa irin waɗannan dabbobin, ba za a yi layya da su ba. To idan ya zama babu sakacinsa amma abin ya faru, wani abu ne wanda Allah Maɗaukin Sarki muƙaddari ya ƙaddara masa, to zai iya yanka ta, kuma sannan wannan yankan ya ishe shi. Sai dai idan ya zama dama ya wajabta wa kansa cewa ga wata dabba da zai yanka, ma'ana ya ɗau Allah Maɗaukin Sarki alwashi akan wannan, to wannan amana ce cewa lallai ya yanka wadda ya yi alkawarin zai yanka ɗin. Hali na biyu kuma, ya zama aibin da ta samu shi ne ya jawo, shi ya mata wani abu ya zama ta zama mai ido ɗaya, shi ya mata wani abu ta karye, ko kuma ya zama ta zama gurguwa, ko kuma ya zama wani abu ya same ta wanda yake zai hana a layyar da ita. To shine malamai suke cewa wannan dole ne ya zama ya musanya ta da wata makamanciyarta, saboda wannan ba za ta isar masa ba, kasancewar da sakacinsa da aikinsa ya zama wannan dabbar ta samu wannan illar da ta samu. To haka ma wajen sata, idan ya zama ya sayi dabba ya ayyana ta a matsayin cewa ta layyaci, sai kuma ɓarawo ya zo ya sace, ko kuma abin ko kuma irin ko ɓarawo ya zo ya sace, to wannan ita ma idan ya zama satan da ya yi mata dama ya ajiye inda ɓarawon zai iya zo ya sace, kaga da akwai sakacinsa. Saboda haka malamai suke cewa sai ya nemo irinta ya yanka. Idan kuma babu sakaci, ya tsare ta a duk inda ya kamata a ce ya tsare wannan dabbar, amma kuma sai ɓarawo ya yi halinsa ya zama ya zo ya yi wannan aika-aikar, to babu matsala a gare shi. In ba shi da wani hali da zai yanka wata, shi kenan sai ya dangana, kuma babu wani abu da ya hau kansa bayan wannan. Magana ta gaba shine yaya ake sarrafa wato naman layya. Allah dai maɗaukin sarki yana faɗa a cikin littafinsa yake cewa fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir, wato ku ci daga gare ta naman layya, daga naman layya kenan, ko kuma albudun raƙuma da yake akan ta aka bayani a farkon ayar. Allah maɗaukin sarki yake cewa ku ci daga gare ta wa at'imul ba'isal faqir, sannan kuma ku ciyar da wato mabuƙaci mai abin tausayi wanda yake cikin halin kakanikayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya tabbata a hadisi da wanda Muslim ya rawaito yake cewa wato kulu waddakhiru wa tasaddaqu, ku ci daga wato naman layya, ku ajiye, ma'ana ya zama za ku iya ajiyewa har zuwa wani lokaci mai tsayi, sannan kuma wata saddaku, kuma ku yi sadaka. A wani hadisin kuma, wato hadisin Salama ibn al-Akwa wanda yake Bukhari ya rawaito shi, yake cewa kulu wa at'imu waddakhiru, ku ci daga naman layya, sannan ku ciyar da waɗansu, kuma sannan ku ajiye iya yadda za ku iya. Saboda haka kaga kenan cewa za ku iya ci, za ku iya ciyarwa, wanda yake hadisi na biyu za mu ga cewa wato ya nuna cewa za ku iya ciyarwa, wanda yana ƙunsar ciyarwa na abin nan sadaka, yana ƙunsar ciyarwa ta kyauta da za a yi. Saboda haka hadisi na biyu ya fi gamewa akan hadisi na farko. To kuma a cikin wannan ayar da muka ambata da kuma hadisan da muka ambata, babu wani bayani akan cewa ga iya wato gwargwadon abin da za a ci, ga iya gwargwadon abin da yake za a sadakar ko kuma za a sadaukar ko kuma za a ba da kyauta. Shi yasa malamai suka yi wato ƙari junansu da ilimi akan wannan. Shi waɗansu daga cikinsu suka tafi kamar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, cikin sahabbai, malaman sahabbai, Allah ya ƙara masa yarda, yake faɗa yake cewa kamar abin almajirinsa Alƙama yake faɗa cewa Abdullahi bin Mas'ud ya umarce da cewa ya zama na ci daga naman layyan in ci 1/3, wato ya raba naman layyan kashi uku. Kashi ɗaya ya zama wato shi zai soya ko shi zai dafa ko shi zai wani abun nan ya ci. Kashi ɗaya kuma sai ya aika shi zuwa ɗan uwansa Utba ibn Mas'ud a matsayin misali kyauta.
Sannan kuma ya ce kashi ɗaya daga ciki kuma ka je ka samu mabukata ya zama ka yi sadaka gare su. To haka aka samu daga Abdullahi bin Mas'ud. Haka kuma aka rawaito daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake faɗa cewa da abin da ya shafi layya da abin da ya shafi hadaya ana yi kasa su kashi uku ne. Kashi ɗaya naka, kashi na biyu kuma wato waɗanda yake makusantanka, waɗanda yake za kake suke ƙarƙashin kulawarka, kashi ɗaya kuma ya zama ka bawa wato miskinai waɗanda yake mabukata. Wasu malaman suka tafi akan cewa a'a, zai ci rabi daga cikin abin da ya yanka, sai ya yi sadaka da wato rabi daga cikin abin da yake tare da shi. To saboda Allah maɗaukin sarki kashi biyu ya raba, yake cewa fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Saboda haka tunda kashi biyu ya raba, abin da malaman kenan suke faɗa kenan, zaka raba kashi biyu, in ya so ka ci kashi ɗaya, ka bawa miskinai kashi ɗaya. Saboda haka amma kamar yadda malamai suke bayanin cewa wannan al'amari fa wato kamar abu ne wanda yake akwai yalwa a ciki. Sawa'un gaba ɗaya za ka yi sadaka, sawa'un gaba ɗaya wato yawancin ne za ka yi sadaka, ko kuma ka ci in sai ɗan kaɗan za ka yi sadakar da shi, wannan malamai suke cewa babu matsala insha Allahu ta'ala, wannan ba zai cutar da kai ba. Al'amarin yana da faɗi kuma akwai wato akwai yalwa a ciki. To sannan kuma wannan cin da kuma da kyautarwar da mutum zai yi mustahabbi ne, ba wai wajibi ba ne. Waɗansu kuma suka ce wajibi ne mutum ma ya ci. Amma mutum ya zama bai ba da sadakar ba gaba ɗaya, wani abu ne wanda yake bai kamata ba. Kuma sannan ya halatta mutum ya ajiye naman layya ko da zai kai shekara guda. Saboda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hana cewa a ajiye naman layya, saboda akwai buƙata ne na cewa a ci da mutane, mutane suna buƙata sosai. To amma sai ya zama wato buƙatar ta kau. To tunda ta kau shine sai ya zama an ba da izinin cewa mutum zai iya ci kuma zai iya ma'ana ya zama ya kyautar da su. Kuma babu bambanci a cikin duk abin da aka ambata, mutum ya ci, ya ba da sadaka, ya ba da kyauta, abin nan sawa'un wannan layyar da mutum zai yi ta wajiba ce ko ta taɗawu'i, ko kuma zai yi layya ne saboda wani mamaci ko kuma saboda wani wanda yake raye, ko kuma layya ce da mutum ya yanka tasa ko kuma ya yanka saboda wani ya yi wasiya a yanka masa. To duk wanda ya ba da wasiya cewa a ci wannan naman layyan ko a yi abin nan, wannan za a iya duk wannan abubuwan da aka ambata. Idan ya zama mutum an wakilta shi cewa ya yi, to idan ya zama wato wannan wakilin wanda ya wakilta shi ɗin akwai abin da yake nuna cewa misali ya yi wani tasarrufi a cikin wannan al'amarin, to shi kenan zai iya tasarrufi. Idan kuma ba haka ba, bayan ya gama yankan zai ba wa wanda ya wakilta shi gaba ɗayan abin da ya yanka, in ya so shi ya rabar ko kuma ya kyautar ko ya sadaukar. Duk wannan shi ne yake da alaƙa da shi. Sannan kuma duk wani abu da ya shafi naman da ake layya da shi, haramun ne ya zama mutum ya wato ya saida wani shashi na wannan naman ko kuma wani abu da ya shafi wannan layya, sawa'un wato kitse ne ko kuma na fata, kamar yadda waɗansu za ka ga cewa idan sun yanka ba sa buƙatar fata, sai ka ga cewa sun ba wato sun sayar da wannan fatar. Wannan bai halatta ba, saboda wannan dabbar kacokan ɗinta wata dukiya ce da mutum ya fitar da ita don ya zama wato don Allah Maɗaukakin sarki. Don haka bai halatta ba mutum ya zama ya dawo da abin da ya yi sadaka a ciki, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan wannan. Amma idan ya zama an ba wa wani kyautar fatar, shi wannan wani wanda ba shi ya layyar ba zai iya zuwa ya sai da fatar, babu matsala a ciki, saboda an samu wato canji na wato abin da yake ya shafi wane da wane. In aka samu irin wannan canjin, sawa'un na siyarwa ne ko na kyauta ko waye da sauransu, shi kenan ya mallake shi mulki ta. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Za mu tsaya a daidai wannan wato gabar insha Allahu ta'ala a shirin da zai zo. Allah yadda za mu yi ƙoƙari ya zama mun karkare abubuwan da yake sun shafi wato bayani akan hukunce-hukuncen layya. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رسم بالود فرحتنا وزانت كل الأحوال.
رجع وثق محبتنا بنا من حلو الآمال، كذا نجدد تحيتنا، هلا يا عيدنا الغالي، هلا.